الحمد لله نحمده ونستعينه ونهديه ونصلي عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan zango, wadda abin da ya gabata ya gabata. Allah ta'ala ya saka da alheri. Su kuma ɗalibai Allah ta'ala ya ƙara ƙarfin gwiwa. Ba zan so in tsawaita ba, illa a taƙaice zai zama cewa komai ya ɗan samu saboda lokaci kuma akwai masu nisa. Na farko dai maganar da zan yi shine kamar kwaɗaitarwa a cikin wani littafi wanda yake seta mai neman sani. Zan faɗa da Hausa, zan yi larabcin ba kada in tsawaita. Yana cewa da ƙoƙari na na sami ilimi ba da kakana ya yi ba, ko ba a lura ba. Da ƙoƙari na na sami ilimi ba da kakana ya yi ba, ko ba a lura ba. Abin da yake nufi a nan shi ilimi in ka ɗauke ma'asumai alaihi salam, to duk wanda zai neme shi sai ya yi kasabinsa, ma'ana sai ya yi jajirce, ya yi iyayi ina yi. Kada ka dogaro da kana da wani mai shi ko waninka, baba ne ko kaka ne ko wasu, a'a, wanda i tsaya i shi ne zai samu. Masu dogaro da iyaye ko wasu ko su abin nan sai su zauna su zam cewa ba su yi din ba, shi ba kamar jini ne ba da za a ce jininka ya ƙare bari a ƙara ma. Akwai wanda aka taɓa yawa karatu haka, sai ana so zan cewa makaranci sai kawai sai zo sai mai ƙarin kawai sai a ɗura masa shi, waye gari kawai sai waye garau mai karatu kawai. An taɓa yin wannan? To sai an yi. Saboda haka abin da ke gaban wannan ɗalibai akwai buƙatar tsarkake niyya, sannan kuma akwai buƙatar tsayawa a dage, a koyi tashi cikin dare da kuma yanke lokaci na bayan sallar asuba a yi. Bacci da yawa ba na ɗalibi ne ba mai neman ilimi, yakan fidda wasu lokuta don izan cewa ya abin nan ya ribaci wannan lokaci ɗin. Saboda haka in kana so ka zama na cewa duk abubuwanka suna tafiya daidai da yake so da kake so, to zai zama na cewa dole ka kiyaye takaita bacci da kuma naci. Sannan lallai akwai kyakkyawan shawara da malamin Huza ya bar don gane da abin da ya shafi sauraron makaranta wadda duniya ta yadda sun sani. Maimakon ka sa abin a cikin wayanka, to zama cewa wa'annan makarantan su ne zaka ji, saboda a nan ne zaka gano wani guri da kake yin kuskure. To in ka ji shi ka kama, to shikenan ka kama har abada. Misali ka ji shi ya faɗi shi yadda i dace, to sai ka karɓa sai ka ta maimaitawa a daidai lokacin, shikenan ka mallake shi. To wannan yana da matuƙar mahimmanci. Dama yana daga cikin hanyoyin koyo shine sauraro, sauraro. Saboda akwai buƙatar ɗalibai su zama na cewa mafi rinjayen abin jinsu a cikin wayoyinsu da sauran gurare to zama da cewa karatun Alkur'ani ne na manyan malamai da duniya ta yadda da su. Sannan ta janibin iyaye akwai buƙatar ya zama na cewa ka san nauyin da Allah ta'ala ya ɗora ma. Akwai lokaci can da ne magana akan wasu ne amfani da kalmar gasabu. To ai babu abin da ya raba wannan da gasabu. Ɗanka ina zuwa ana koya masa karatun Alkur'ani, kuma kai kana jin ƙyashin biya. Gashi kuma abin da aka koya masa ɗin nan ba za ka iya biyan haƙƙin nan ba. A ɗan wani abu ne wanda maslaha ta hukunta ka bayar, su kuma suka gamsu za su karɓa. Amma abin mamaki da tausayi shine sai ka ji cewa abin ya gagara. Amma kuɗin ruwan bezin ɗin shinkafa ka ƙi ko baka so ba za ka ɗauka ka bayar. Ina ji yanzu a bezin ɗaya ana biyan 400 ko? 400 ne ake biya a bezin ɗaya ko? Ɗari nawa ne?
To kuɗin wata nawa kenan na tafi? To za ka iya biyan 700 na bezin ɗaya ko bezin biyu, 1400 kenan ko? Amma abin mamaki, wannan gonar da za a noma ta amfani ta duniya da lahira, kai baka ma san iya masu amfanin ta ba, domin idan ka karantar da yaranka to baka ma san iya masu amfana da shi ba. To amma abin mamaki, abin tausayi, wai sai ka ga mutum ina jin nauyin biya, musamman waɗanda Allah ya sarewa. Wannan ya kamata wannan shafin a rufe shi. Bai kamata a ce ana ta ƙiƙaƙa da iyayen yara akan abin da za a bayar, ɗan abin da bai wuce sadakar Laraba ba, wanda zai zama na cewa abin nan kuma ka je a wani abin kai ta shikan kuɗi baka damu ba, kai ta shikan kuɗi, ga gurin da zaka zuba hannun jari da babu kokonto a cikinsa. To yana da kyau yan uwa, lallai iyayen yara su kiyaye da wannan maslaha ɗin. Faranta wa malami yana sa wa yaro ko ɗalibi buɗi a ƙwaƙwalwansa. Akasin haka kuma ina toshe ma mutum ƙwaƙwalwa. Bai yiwa ya zama cewa ga wani ɗalibi yana ladabi, yana biyayya ga malaminsa, ina faranta malaminsa, ya zama na cewa shi ya tashi a banza. Ba a taɓa samu ba, ba a taɓa samu ba. To sannan hakan nan opposite ɗin, shi kuma mai munanawa, duk irin gatan da yake da shi, in dai ina da damuwa ta malaminsa a kansa, to bai kamata a rinka nema wa yara damuwa ba ta hanyar wancan ya biya, kai kuma ka ki biya naka ɗan ba. Ba yadda za a yi malamin ji daɗi, nutsuwa da daidaita su a zuciyarsa. Saboda haka akwai buƙatar mu kiyaye wannan, domin rashin biyan kamar zagon ƙasa kake wa ɗalibin. Rashin biyan kana wa yaran naka zagon ƙasa, saboda abin da ake buƙata ɗin zai wahalar samuwa. Kamata ta ma ba wai ma kawai biya ba, a samu a rinƙa yin voluntary. Yan wasu 5,000 ce, 3,000 ne, kaga kawai ta shigo babu wani abu, to zo ka daki ko musunta ko ushirinta ka bayar fi sabilillah a makaranta. Yana da kyau a yi wannan. Saboda haka da Allah da Annabi, iyaye maza da mata, wannan aiki aiki ne wanda ya hau kanmu, wanda ya zama na cewa kuma mu kiyaye da shi kuma mu tsaya a kansa. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alheri. Wayannan yara da ake girkawa, to Ubangiji Allah ta'ala isanya su yi samuwa da suka ninninka mu, ba ma ninki ɗaya ko biyu ko uku ba, a ninninkawa. Domin idan suka tunanin su tsaya zuwa matsayin irin namu, to sun ci baya. Su yi burin su a nan ma yankin babu ma irinsu. Wannan shine wani Allah za su kai zuwa ga burinsu. Saboda haka Allah ta'ala ya taimaka musu don alfarman manzon Allah. Allah ya yalwata ƙirjin ka ibada ihore ɗaukar nauyi don alfarman Muhammadu Rasulullah. Su kuma malamai, Allah ta'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa don alfarman Muhammadu Rasulullah.